Game da kafirta musulmi, kafirta musulmi, kafirta musulmi. Kuma ko shakka babu an daɗe ana yayata wannan tsakanin mabiya, wanda za ka ga babban abin da za ka ga ɗan ɗariƙa na kafa hujja da shi wajen sukan ɗan izala ko wajen wato ainihin ƙin yadda da aƙidar izala shine ɗan izala yana kafirta musulmi. To wannan kalmar tana yawan bani mamaki. Na farko kenan, a kalma biyu ne wanda za ka ga cewa yawancin ɗariƙa suna amfani da ita wajen damejin sunna da hana mabiyansu bin sunna. Kamar yadda Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi wallahu mutimmu nurihi. Suna so su wato ainihin dishe hasken Allah. To zai amfani da wasu kalamai kamar yadda za ka ga kafiran baya sun yi amfani da wasu kalamai don su hana annabi yaɗa da'awansa. Shi na farko yana zagin allolinsu, yana zagin iyayensu, na biyu yana aibanta abin bautansu. To wanda a zahiri za ga abin da su suke yaɗawa kenan, amma a hakika ne ba haka annabi yake ba. Abin da annabi yake yi shine yana gaya musu cewa abin da suke bauta mawa batil, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Game da za mu je a tarihin a kisar Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Suratul Anbiya, kamar yadda Allah ya ce wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aqifun qalu wajadna aba'ana laha abidun qala laqad kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin. To kaga kalmar laqad kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin yana nasabtuwa su a wajen su zagi ne, amma shi a wajen Allah da shi kanshi annabin Allah ba zagi ba ne, tunda ya ce laqad kuntum, dan gaskiya ai aka faɗa. Masu bautan gumaka da su din da duk kowaye da ya dore musu gindi duka suna kan bata. Ma'ana kun kiɗe mu, kun rudu, ma'ana kun ɗimautu da bautan gumaka. To kaga sun ɓace kenan. To a yau duk wanda aka khalafa masa, ko da akan abin da yake gaskiya ne, in ka zo ka gaya mashi gaskiya zai ce ka zage shi. To saboda haka wannan kalma ta tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa ke kafirta musulmi, to yana da kyau kowa ya buɗe kunnensa da kyau ya saurare ni. Kafirta musulmi ba abu ne mai kyau ba. Hadisai da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da kafirta musulmi da kuma tsine ma musulmi. Kalma biyu ko in ce hadisi biyu ne yayi magana game da illar tsine ma musulmi ko kuma kafirta musulmi. Kaman hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya gaya ma dan uwansa ya kafiru faqad ba bi ahadihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmar za ta fada ma ɗayansu da ya ce ma dan uwansa musulmi kafiri. Ma'ana kalmar kafirci ba ta hawa sama banza ta faɗo banza, a in ta hau to bai yiwa ta yi warwas a ƙasa, sai dai ta hau kan ɗaya daga cikin wanda ya faɗa kalmar. Idan kai da ka faɗi kalmar kafirci zuwa ga ɗan uwanka musulmi, idan har ta tabbata wannan wanda ka faɗa ma kalmar ta kafirci ya tabbata kafirin Allah ne ta'ala, to wannan shi kenan, kalmar za ta faɗa kansa, za ta tabbata a kansa. Idan ku abin da ka faɗa ma uwanka musulmi ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne, to tabbas kalmar za ta dawo zuwa ga wanda ya faɗe ta da kansa. To saboda haka jama'a ku duba sai kalma ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine duk wanda kuma ya tsine ma dan uwansa musulmi ya ce Allah ya tsine maka albarka, nan ma Annabi ya ce kalmar za ta yi sama, dan sai sama za ta tadda ba ƙofar da za ta shiga. In ta yi ƙasa babu ƙofa, ta yi dama, ta yi gudu, ta yi kudu, ta yi yamma, ta yi gabas, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, ta tadda laisa laha maslak, ba ta da maslaki, ba ta da wajen hanyar shiga. To kalmar tsinuwar za ta dawo kai tsaye zuwa ga wanda ya furta ta, za ta koma kan wanda ya furta ta, ma'ana wanda ya faɗi tsinuwar, ko dai wanda ya faɗe ta, ko kuma wanda aka faɗa mawa ta tabbata a kansu. Ko shakka babu kalmar kafirci ko tsinuwa abu ne wanda bai da daɗi gaya ga musulmi ya ringa faɗa ma ɗan uwansa. To amma wannan kalma da ya shahara a bakunan malaman ɗariƙa da sauran mabiyansu cewa ana kafirta su, ana cewa su kafirai ne. To shine nake so in fito da wasu bayanai, da wasu nasihu, da wasu A wato ainihin alfas don mu tantance. Ni zan kawo abin da na sani, kai ma in kana da shi za ka iya kawo abin da ka sani domin ka tabbatar mana tsakanin wa'innan set ɗin guda biyu waye ke kafirta musulmi. Tsakanin Izala da ɗariƙa waye ke kafirta musulmi? Domin idan shi musulunci a koda shi, jama'a, abin da ke so ku sani, ana gayyata ne. Annabi ya ce wato ainihin ku daina koran mutane, ku riƙa jawo mutane. In har annabi zai iya yin faɗa akan abin da ya shafi wani ya matsa a sallah ya dinga jan dogon sura don kar ya kori jama'an da ke bin wannan sallan, annabi ya matsa masa, ya tsawata masa kan cewa ya daina karanta dogayen sura, ku zama masu jawo mutane ba masu koran mutane ba. Lamari na addinin musulunci a koda yaushe ba addini ba ne ta mutum ɗaya, addini ne ta Allah. Kai ba ka riƙe addini kai kaɗai, ka ce kai kaɗai kai da wannan addinin, kai ne zaka kafarta, kai ne kake gane cewa wani musulmi ne, kai ne ke gane cewa wani ba musulmi ba ne, wani yana son manzo Allah da wani wanda baya son manzo Allah. Wanda ita ce kalma ta biyu cewa maƙiya manzo Allah, ita ma zan zo kanta insha Allah ta'ala. Amma yanzu ina magana tsakanin waye ke kafirta musulmi tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. To zan saki wani sauti yanzu insha Allah, masu kallo na da saurare na. In ya so idan kana da wani bayani kana iya yi, wanda duk da dai ban saki nan da za a kira, ban taɓa sakin nan ba, amma idan akwai buƙatan haka za mu iya ba da dama mutane su iya kira su gaya mana ya aka yi, wani irin bayani za ka yi dangane da ko wani shawara za ka kawo dangane da mas'ala ta kafirta musulmi. Yanzu baran saki kalmar magana a Sheikh Dahiru Bauchi dangane da mas'ala ta wato kafirta musulmi. Shin suwa ke kafirta musulmi? Shin tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa suwa ke kafirta musulmi? Wannan saƙo ne zuwa ga kowa da kowa, saboda idan ka kalla kai mana adalci domin mu san inda abin ya kamata ya wannan insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki. Saboda haka a kamar yadda abin yake yanzu, ku biyo ni yanzu dan Allah, ku yi haƙuri ɗan kaɗan sai ku saurara ku je wannan bayanin. A yi haƙuri ɗan kaɗan dan Allah. Na farko bari saki wannan karatun ta Malam Dahiru Bauchi.
Bluetooth connected.
Ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da ƙaramar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya.
Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi yan kidnapping ko za su zama yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan in an fada ciki, abin da aka fada kuma ya fi ma wata wataƙila fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne, amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fada Izala. In kun fada Izala shikenan kun yi rawan mene, rawan baɗaki ne ko mene ne, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye.
Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga izala, ba halin ku ba ne izala. Sai Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo annabijo, zaka ji annabijo annabijo annabijo, shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada izala, to kun fada fashin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Ko shakka babu ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. To kun ji kalmar da na faɗa da azu cewa shehi ya ce kar su shiga izala, su bar fashi da makami, kar su shiga abin da ya fashi da makami muni shine kar su shiga izala, domin shiga izala barin addini ne. Ina ga abin da ya faɗa kenan a bayan jama'a sun saurara da kyau. To kaga idan ya zama shiga izala barin addini, yana tabbatar da cewa su 'yan izalan ba addini suke ba kenan. Kaga na farko, point na farko da ya kamata ka sani, ba mu da saɓani kan cewa kin manzo Allah wato ainihin kafirci ne kuma fita daga musulunci ne. Tabbas wannan haka yake. Shi ma zan zo kansa, zan zo in zama na musamman shi ma akai tsakanin suwaye masoya manzon Allah tsakanin 'yan izala da 'yan dariƙa, shi ma wannan zan zo kansa insha Allah ta'ala. Saboda haka jama'a, kalmar da shehi ya faɗa ta farko, wannan dai point ɗin da ya faɗa cewa shiga izala fita daga addini, wannan yana tabbatar da cewa yana kafirta 'yan izala. To shin tambaya ta farko zuwa ga duk waɗanda suke sauraron karatun nan shine, shehi bai yarda da musuluncin 'yan izala ba ne? Yana nufin 'yan izala ba musulmai ba ne? Shine idan ku ba haka ne, to kenan ba 'yan izala ba ne ke kafirta musulmi, ku ne ke kafirta musulmi. Idan ka ce 'yan izala ba musulmi ba ne, to kana da buƙata ka kawo dalili wadih min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka baran je kalma ta gaba wanda shi ma shehin ya faɗa dangane da abin da ya shafi izalar. Baran je kai tsaye zuwa ga abin da shi shehin ya faɗa.
Ta a munasaba da dama. Yayin da ake so kan so musulmin su haɗa kai, za ku ji hanyar da za a ke samun maslaha, wannan ƙiyayya tana raguwa. A cikin wannan bidiyo za ku ji maganganun shehi tare da ta'aliki na akai.
A yi haƙuri masu saurare saboda ina son ci.
Masoyinka ne mai soya kama.
Ina so.
Yace
Gwanda a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan Izala. Wannan magana ba baƙuwa ba ce, magana ce da yake maimaita ta a munasaba da dama. Ku saurari maganarsa daga lafazinta sannan ku ji ta'aliki na.
Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne, mai son ka masoyinka ne, mai soya kama masoyinka ne. To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri, in an samu na uku mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya ɗaura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan izala, To za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da na ce.
To ina ji jama'a sun ji bayanin shehi dangane da abin da ya shafi matsayin ɗan izala a wajensu, musamman ta ɓangaren zaɓe. To kalmar da shehi ya faɗa, ku gane cewa abin da ya sa wayannan 'yan ɗarikun da sauransu suke faɗa da mu, ba wai suna faɗa da mu ba ne dangane da abin da ya shafi usul ta addini ko wani abu da ya shafi matsayin manzo Allah da sauransu. A'a, suna faɗa da mu ne kan abin da ya shafi matsayin shehunansu. Dan gashi shehi ya faɗa da bakinsa, ba ni na faɗa ba, kuma gashi sauti ne. Abin da yasa ba za su zaɓi, abin da yasa suke fifita Kirista in Kirista ya tsaya zaɓe da kuma 'yan izala, ka zaɓi Kirista ka bar ɗan izala, saboda ɗan izala baya zagin shehunnansa, bai ma san Shehu Tijjani ba bare zage shi. Amma ya manta suna faɗin kalmar da ta fi zagin shehunnan, kalmar da idan sun faɗe ta sama takan yi girgiza, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana a cikin suratul Maryam. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, Allah ya ce wa takhirru al-jibalu hadda. Allah ya ce anda aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce sama ta kusa ta ruguje ta fado, ba dan kuma saboda wa'innan kiristocin suna cewa Allah yana da ɗa. Akwai kalmar da tafi muni, tafi zama mafi muni, wanda in ka sa ta teku za ta gaure ruwan teku nan take, kaman kalmar da za a ce Allah yana da ɗa. Shin yanzu shehi ya zaɓi wanda in ya faɗi kalma sama za ta girgiza saboda fushin Allah, da wanda shi kuma wanda in ya faɗi kalma akan shehunansa sama ba za ta girgiza ba? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu duba, jama'a. So saboda haka kaga yanzu magana nan da ake cewa 'yan izala na kafirta musulmi, kaga ashe ba magana 'yan izala ne ke kafirta musulmi, 'yan ɗariƙa su ke kafirta musulmi, tun daga jagora uban tafiya shi ya nuna musu cewa 'yan izala ba musulmi ba ne. 'Yan izala ba musulmi ba ne. Da haka mutumin da zai ce ɗan izala ba za a zaɓe shi ba gwamma kirista da shi, wannan ya tabbatar da cewa kai kafiri ne a wajensa, saboda bai yarda da musuluncinka ba. Kai kenan batun maganan a ce ɗan izala yana kafirta musulmi ne yasa ake kinsa, ba wannan haka. Kuma wannan magana da muke gaya muku cewa suna kin mu ne saboda shehunansa ta fito daga bakin shehi. Saboda me? Duk a maganansa ba yana magana ne akan manzon Allah ko kuma addini ko kuma tsarin addini ko taɓa addini ba. Kuma mu an tabbatar mana da cewa wanda yake son addini na gaskiya to shine wanda in an taɓa addini zai faɗa akai, ba wai in an taɓa nashi ba. Domin yanzu mun koma kowanne yana kare muradin malaminsa. Saboda haka jama'a, wannan magana da abin da shehi ya faɗa kuskure ce kuma babba. Saboda me? Daga yau bai kamata ka ƙara ce mana muna kafirta musulmi ba. Saboda me? Ni ban san inda wani malami ya yi irin wannan sakin bayanin kamar yadda Shehu Dahiru Bauchi saka ba. Wannan magana ce wanda na faɗe ta, wanda kansu da kan jagora ne, ba wanda zai iya mata zuwa ya mata kuskurima. Ya ce suna ƙin 'yan izala ne saboda suna zagin shehunansu, su kuma shehunansu babu inda aka tabbatar mana cewa mu bi su. To saboda haka kaga wannan maganar akwai kuskure a cikinta. Kenan ba kwa ƙin mu saboda addini, a'a, saboda shehunanku ne. Kenan duk waɗannan raddodin da ake yi, ko da na ga a wani shafi wani mahaukaci yana bayani wacce wai su abin da yasa ba za su daina, idan muna so mu daina taɓa shehunan su, su daina taɓa malaman mu irin su Albani, irin su Ibn Taymiyyah, mu daina taɓa nasu shehunan. Allah ka ɗauko aiki mai girma wanda ba zai kare ba. Domin mu yanzu mun san abin da muka taka saboda gaskiya muke faɗa, kai kuma sai dai kai sharri, mu kuma da abin da za mu faɗa a kanka sai dai mu faɗa gaskiya a kanka, amma sai dai kai ka mana sharri ka zage mu, kuma wannan kuma kai da ubangijinka. In ko kana zagin su Ibn Taymiyyah ne ko su Albani saboda mu daina magana akan muyagun aƙidunku da sauransu, wallahi kuna bata lokacinku ne, dan ba daina za a yi ba. Gwara ma haku ba yanzu ba gashi Malam Asadus Sunnah na ta karatu ba, yana kuma ta binciko abubuwa. Ina masu raddin nan? Akwai wani ma da ya ce wa zai yi menene ga nan zai yi wani raddi. Shi duk karatun da Asadus Sunnah ya sai ya yi raddi, yau gashi ya gajiya, ya koma ya faɗi warwas, ba zai iya raddin ba. Saboda kasancewar me, su suna yin abin su yana da limit, mu kuma in kun ɗauki raddin ku A matsayin kun ɗauke shi don ku ringa kare muradin shehunanku ne don wata manufa, mu kuma mun ɗauki raddi addini ne don mu kare muradin addini da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka jama'a, wannan shine bayanin shi, kuma zan haɗa ku da ƙarin bayani na gaba wanda shi ma yana daga cikin hero ɗin tafiyan Tijjaniya, shine Malam Mai Guduma wanda Allah ya marasuwa. Shi ma za ku ji bayanin shi dangane da kafirta yan izala. Idan ka ce mu ba musulmi ba ne, to dan Allah ka fito ka bayyana ma duniya cewa mu ba musulmi ba ne, ka tabbatar da rashin musuluncin mu, ka gaya ma duniya ko duk wannan izala ba musulmi ne kamar yadda malamin ka ya faɗa. Sannan kuma gashi zan tabbatar da bayani sauti kamar yadda wato ainihin shi Mai Guduma ya faɗa cikin bayaninsa. Ku saurari wannan maganar insha Allah ta'ala. Bayan maganar shehi akwai maganar Sheikh Mai Guduma wanda yana daga cikin wa'inda 'yan ɗariƙa suke girmamawa suke ji da shi. Gashi nan za ku ji bayanansa yanzu insha Allah ta'ala, ba ɓata lokaci.
Ɗan izala da sarabata babban kafirai ne, Allah bai karɓar sallar su da Allah dawa. Ɗan izala da sarabata babban kafirai ne, Allah bai karɓar sallar su da azumin su da zakkan su da hajjin su da farillar su da nafila. An sun mutu a kabari suna koma zakuna da aladu da bire da karnuka. Matar ɗan izala tana koma kariya ko da kayan ta mutu. Wanda ya bai ɗan izala ko da sarrafa yan shi ba zai ga Annabi Muhammadu ba. Wanda ya kai 'ya'yan shi makarantar yan izala bai shirya ba, ba zai ga Annabi Muhammadu ba. Mai wanda ya da ɗan izala musulmi ne, shi ma arne ne, billahi la ilaha illa huwa. Ɗan izala da salafawa sun so kashe 'ya'yan Annabi Muhammadu, so kashe Umaru, so kashe Usmanu, so kashe Ali, sun ware masallaci su yaƙi Annabi, sun yi rawani za su tada wuyan Annabi, Annabi ya tsine musu albarka ce sun fito zaman lafiya ya kare. Ɗan izala da salafawa su ne Annabi ya tsine albarka ce duk inda ran da suka fito babu zaman lafiya, billahi la ilaha illa huwa. Tuntunin Najeriya da bala'in Najeriya wallahi yan izala ne da salafawa, billahi la ilaha illa Allah. In ƙarya nake musu, za mu karanta sabe da kafa bakwai da niyan ina wa izala da salafiya ƙarya. Kuma wallahi makarantar mata kwartanci ne, fasikanci ne, kan matan mutane suke, billahi la ilaha. Allah ka yanko man da hajijiya da hazazo, ka dine man albarka kamar duddugan bala'i, kamar dududu, kamar daga daga. Wallahi mai sayayya a shagunan yan izala, wallahi sai Allah ya ɗebe albarka a rayuwarsa. Sai dai ka rasa yadda za ka yi, ka tsine wa kuɗin saboda za ka
To jama'a, kun ji bayani dai daga bakin Mai Guduma. Kun ji bayani. To yanzu idan an magana sai ku ce wai mu ne muke kafirta musulmi. Ga shi yanzu kalma ce wacce yake faɗa, ni dai har yau ban taɓa jin inda wani ɗan izala ya ce duk ɗan Tijjaniya kafiri ne ba. Kuma in kana da kasa ɗin ka kawo waye wannan ya faɗi wannan magana, ni zan mai raddi. Ko waye ɗan izala ne ya faɗi wannan magana, ni kuma zan mai raddi in ce to ƙarya yake yi. Mu kuma gashi sun faɗa, kuma duk malamansu sun saurari wannan karatun, ba wanda ya masa inkari. Amma mu wallahi ka kawo yau kowaye shi, kowaye shi kai, ko Malam Abubakar Gumi ne, ka je ka ɗauko karatun shi ya ce duk 'yan Tijjaniya kafirai ne, zan zo zan faɗa in warware in ce to ba haka ba ne. Zan ce to nan inda Malam ya faɗa ya yi kuskure. Amma ku duk gashi nan, duk wa'innan gasu nan kafirta ma ake cewa mu ba musulmi ba ne. Amma in an tashi an je wajajen karatu sai su ce ai mu ne muke kafirta musulmi. Haba, to ya za ku rina mutane hankali? Tilka idan qismatun diza. Wannan rabo ne na zalunci. Saboda gashi nan kai tsaye abin da kuke faɗa ma mabiyanku kenan, kuma gashi na kunna sauti cewa duk wani ɗan izala kafirai ne, Allah baya karɓan azumin su, baya karɓan zakkansu, baya karɓan azumin su, baya karɓan sallan su. Kafirai ne. Idan ɗan izala ya mutu, kare da alade yake koma a cikin kabar. Wannan kuma maganganun da yake faɗa Qur'ani akan sa yake faɗi. Wai saboda ya nuna ma jama'a cewa shi mai gaskiya ne. Har ma yake cewa a wani kalmar ke cewa in abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya gaggauto mishi azaba. Ba ka da bambanci da wanda suka cewa qalu rabbana aljilana qittana qabla yawmil hisab. Wannan duka kalma ce ta kafiran baya. Saboda haka kaga ashe rashin adalci ne a ringa danganta mu zuwa ga cewa mu masu kafirta musulmi ne, alhali waɗanda suke kafirta musulmin su ne masu cewa ana kafirta musulmin. Haka maganan nan da nake faɗi magana ce ta adalci da ya kamata a duba ta.
Kuskuren daga wajen ku yake, kalmomin daga wajen ku suke, kafirta musulman ku ke yi, yan ɗarika suke kafirta musulmi. Tunda Ɗahiru Bauchi ya yi, ga mai guduma ya bi baya, kuma abin da ya fi na Sheikh Ɗahiru Bauchi muni, amma kuma shi ma ya bi gurabi ne, ya bi gurabi ne. Saboda haka jama'a, akwai kalma kuma da ya faɗa a ƙarshe ke cewa karatun matan aure kafirci ne. Nan ma ku jira, ku sa point, ku ja layi. Shi kuma zan zo in program a kai kuma in danna daidai wajen. Duk wani wanda yake ganin ya isa cewa abin da ya faɗa ya yarda cewa gaskiya ne, to ya kawo dalili. In ya yarda kuskure ne, to ya karatu ya ce kuskure ne. Ya ce karatun matan aure kafirci ne, wato zina ake da matan mutane. To mu kuma za mu zo da dalili wanda yake wato hadisi da Kur'ani da kuma tarihi, insha Allah ta'ala. Saboda haka jama'a, wannan kalma kun dai ji sauti ce ke fita suna cewa ai zala kafirai ne. To magana da rufe da ita na ƙarshe, ku saurara, karatu na nan zuwa banda na yanzu akwai wani insha Allah, shine tsakanin yan izala da yan ɗariƙa su waye masoya manzo Allah. Nan ma wani sabon karatu ne shi ma mai zaman kanshi insha Allah. Su waye masoya manzo Allah? Daga nan sai mu zo mu ɗauko abin kaco kaf. In muka ɗauko sai mu zo mu aje, sai mu zube. Idan mun zube shi sai mu baje shi. In mun baje, kai mai hankali, ba ce a dole wai ka yadda da ni, ban ce dole ka yadda da abin na faɗa ba. In ban ce ba, ba dole, amma kuma mai hankali nake magana, ya za ya baje abin, ya ɗauki abin da yake daidai ya watsar, ya ɗauka ya amfani da shi, abin da ba daidai ba. Liyahaya man hayya, liyahlika man halaka an bayyanatin wa yahya man hayya an bayyanatin. Wannan shine dalilin da yasa muke wannan karatun. Shi ma wannan ku ja mai layi, in Allah ya da zuwa gobe ko jibi za ku ji ni. Za ku ji ni. Sannan karatun mata aure shi ma za ku ji ni. Shi kuma Allah ya da ko zuwa gobe in na samu lokaci haka za ku zo sana sake hawa sai in wannan bayanin. Bayanin kuma nake so in rufe da shi yanzu a ƙarshe shine jama'a, shine kafirta wanda ake cewa 'yan izala suna yi ma musulmi. Ina kafirtawa yake? Domin dai in ana maganan kafirta musulmi, wannan shine ziriya. Amma mu duk inda zaka ji mun faɗi kalma, muna faɗin fassaran abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani da sunnonin Annabi. Kuma wannan abin ba ma sunnonin Annabi, hatta littafan Shehu Dan Fodiyo akwai su. Je karanta Nurul Albab. Sannan idan na ɗauko wannan misali, in na zo karatu tsakanin masoya, zan zo in shimfiɗa kan abin da ya shafi kafirta musulmi. Sai mu ɗauko littafin Ɗan Fodiyo, bari mu ga ma akwai shi a nan, shikenan kawai magana ya ƙare. Sai in buɗe, sai in cike da bayani a kansa. Bari in duba da Allah aman afuwa. Wato ina ga littafin baya nan kusa, Nurul Albab. To saboda haka ku yi haƙuri ku biyo ni bashi dangane da shi wannan. In na zo Allah da karatu da zan yi na gaba shine a matsayin kafirta musulmin, shimfiɗa. Bayan shimfiɗa sai in bayani shine matsayin kafirta musulmin da kuma yadda su yin zala ke magana akan abin da ya shafi takfir. Hatta Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka cikin littafinsa ina ga mai suna Al-Qawaid Takfir ya yi bayani dangane da abin da ya shafi kafirta mutane. Na taɓa ina ga bayani makamancin wannan nan, shi ma na ga zan ɗauko shi a karatu na gaba sai in baje bayani. Bayan na baje bayani sai in zo in zazzage abin. Bayan na zazzage abin shikenan sai a je bayani na gaba. To amma wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shafi su ke kafirta musulmi. Wanda ya gane ya gane, in kuma san rai za ka ɗauka ka ɗauka ka yi ta tafiya har ka mutu, sai ka gaya ma Allah dalilin da ya sa kake irin wannan sarran da bautan shehunai. Duk wanda ya ɗauki wannan abin a matsayin addini, ya ɗauki cewa bauta ma shehunai zo yi duniya ba bauta.